Masu saurare, Salihu Adamu Usman ne ke fatan kun wuni lafiya daga nan sashin Hausa na DW. A cikin shirin namu na maraice za ku ji cewa tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar ya yi fatali da hukuncin kotun kolin ƙasar a martaninsa na farko tun bayan hukuncin da ya baiwa Bola Tinubu nasara.
Na riga na yi Allah wadai da wannan hukuncin da kotu na koli da suka yi, kuma ma ban ji ma wanda ya ba mata ba, tunda ba gaskiya ba adalci a ciki.
A jamhuriyar Nijar kuwa ci gaba ake yi da rufe iyakokin ƙasar, inda hakan ke kassara karatun ɗalibai da ke ƙasashen waje. Har ila yau a Nijar ɗin, 'yan ƙasar na ci gaba da mai da martani kan amincewar da Amurka ta yi da sojojin da suka yi juyin mulki. Amma kafin duk waɗannan da ma ƙarin wasu batutuwa, ga Abdulkarim Muhammad Abdulkarim da labaran duniya.
DW labarun duniya.
Ƙungiyar Hamas ta fitar da faifan bidiyon wasu mata Isra'ilawa da ta yi garkuwa da su suna sukar lamirin Firaminista Benjamin Netanyahu. Kifewar kwale-kwale ta janyo mutuwar mutane kusan 20 a arewacin Najeriya. Rikicin sojin Ethiopia da na 'yan tawayen Amhara na ci gaba da laƙume rayukan jama'a. Ƙungiyar Hamas ta fitar da wani faifan bidiyo da ke nuna wasu mata uku 'yan Isra'ila da ta yi garkuwa da su, waɗanda suka zargi Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu da gaza kare su. Ɗaya daga cikin matan mai suna Daniela Anoli, wadda ta yi jawabi, ta yi kira ga Netanyahu da ya nemi tattaunawa da Hamas don ganin an sako su ta hanyar musayar fursunoni. Da almurin nan ne dai iyalan matan za su gana da 'yan jarida kan batun, inda shi kuma Netanyahu ya jaddada ƙudurinsa da ganin ya kuɓutar da dukkan mutanen da ke hannun Hamas tun bayan barkewar yaƙin Isra'ila da Falastinawa a zirin Gaza a ranar 7 ga watan Oktoba nan da ke dab da karewa. Tuni rundunar sojin Isra'ila ta sanar da kuɓutar da wani sojanta guda ɗaya daga hannun Hamas a yau bayan farmaki ta ƙasa da suka kai. Rikici tsakanin sojin Ethiopia da na 'yan tawayen Amhara na ƙasar ya yi sanadiyar asarar rayukan jama'a da dama a wannan wata na Oktoba, bayan da ɓangarorin biyu suka rinƙa amfani da jirage marasa matuƙa wajen kai hare-hare, in ji hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasar. A watan Agustan da ya gabata ne da Majalisar Ɗinkin Duniya ta sanar da cewa a cikin watan Yuli kaɗai da aka fara rikicin an kashe mutane 183. 'Yan tawayen Amhara sun zargi gwamnatin Ethiopia da nuna wa yankin su wariya tun bayan kammala yaƙin Tigray da aka shafe shekaru 2 ana gwabzawa, dalilin da ya sa suka ɗauki makamai a hannunsu kenan. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Hukumar bayar da agajin gaggawa ta Najeriya NEMA ta tabbatar da mutuwar mutane kusan 20 sakamakon kifewar kwale-kwale a jihar Taraba da ke arewacin ƙasar, inda wasu 14 suka jikkata, yayin da ake ci gaba da laliban sauran fasinjoji 73 da har yanzu ba a gano inda suke ba a cikin ruwan. Shugaban sashen kula da ayyuka na hukumar Ladan Ayuba ne ya sanar da hakan yau Litinin. Yana mai cewar masunta na ci gaba da zabarin sauran waɗanda suka nutse a cikin ruwan don zaƙulo su. Kwale-kwalen mai ɗauke da fasinjoji sama da 100 ya kwaso su ne bayan sun kammala cin kasuwar kifi ta Ardo Kola da yammacin Asabar ɗin da ta gabata. Hukumomi a Puerto Rico sun ce ɗan sandan nan da ake zargi da kashe ma'aurata tsofaffi ya hallaka kansa da kansa yau, in ji kwamishinan 'yan sanda Antonio Lopez Figueroa. Antonio Lopez Figueroa ya ce tun farko ma'auratan sun kira Jose Miguel Canteno Sanchez da ke aiki a ofishin 'yan sanda na Aguadilla domin yi musu wani gyara a gidansu, amma ake zargin ya hallaka su ta hanyar harbi da bindiga a ka bayan galabaita da tsofaffin masu shekaru 83 da 77 da haihuwa a duniya. A bana kaɗai an samu rahoton kashe mutane 386 a Puerto Rico mai mutane miliyan 3,200,000, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. To ƙarshen labaran duniyar kenan, Salu Adamu Usman gare ka.
To madalla, a gaida Abdulkarim Muhammad Abdulkarim da ya karanto labaran duniyar daga nan sashin Hausa na DW.
DW harkokin yau.
A cikin rahotannin namu za ku ji shugaban gwamnatin Jamus ya kammala ziyara a Najeriya tare da alkawarin inganta tattalin arzikin ƙasar ta hanyar ƙulla sabbin yarjejeniyoyi. Za kuma mu ji yadda Yahudawa da suka taɓa zama a zirin Gaza shekaru 20 da suka gabata ke ji da yaƙin da ke gudana. Muna kuma tafe da labarin wasanni da kuma jika ƙaru. To amma za mu fara ne da jigon rahotanninmu kan ziyarar shugaban gwamnatin Jamus a Najeriya. Shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz ya bayyana aniyar fara sayo iskar gas daga Najeriya da nufin cike giɓin makamashi da ƙasarsa ke fama da shi tun bayan raba gari da Rasha sakamakon mamaye Ukraine da ta yi. Mr. Scholz ya bayyana hakan ne ga manema labarai yayin karkare ziyarar da ya kai Najeriya. Wakilinmu daga Lagos, Mansur Bala Bello, na ɗauke da ƙarin bayani.
Malam Bahaushe shekara aru-aru ke kirarin cewa ƙirar Jamus, wacce ta zarta duk wani ƙere-ƙere na ƙasashen da suka ci gaba, wanda kuma ya shigo cikin gida Najeriya. Jamus na da kamfanoni manya da ƙanana a cikin Najeriya, kuma suna sahun farko na amincewa da nagartarsu. Ga misali, Julius Berger da sauransu. An dai shafe shekaru sama da 60 ana wannan cinikayya, inda alƙalama suka nuna cewa a shekara ɗaya tak ƙasashen biyu kan yi kasuwanci na sama da euro miliyan 3,000. Shugaba Olaf kuwa da tawagarsa ta 'yan kasuwa ya tattauna batutuwa da suka shafi masana'antu ƙanana da tsaka-tsaki, musamman ga matasa, inda ƙungiyoyin sa kai suka halarci wannan taro na 'yan kasuwar ƙasashen biyu.
German companies to do their special private business and doing
Yana mai cewa akwai buƙatar haɗin gwiwa da Najeriya don ci gaba da haɓaka kasuwanci da juna, wanda alamu na nuni da cewa batun sai ƙara bunƙasa yake. Shugaban ƙasar ta Jamus dai ya gamsu da yadda cinikayya ke wanzuwa a tsakanin 'yan ƙasashen guda biyu. Mr. Olatunji Ademi, matashi da yake mu'amala da Startup, ga abin da yake cewa a dangane da ƙalubale da suke fuskanta.
I can assure you that that process was extremely rigorous.
Yana cewa akwai matsaloli akan tabbatar da cimma wannan manufa tamu ta kafa ƙananan masana'antu a Najeriya. Amma wajibi ne a haɗa gwiwa da manyan kamfanoni domin cimma manufa. Najeriya na fuskantar koma baya ta fannin tattalin arzikin ƙasa, wanda hakan ke fuskantar ƙalubale ga masu sanya hannun jari a cikin gida Najeriya. Mr. Abiola Kayode yana mai cewa duk kuwa da matsalar da Najeriya ke fuskanta ta fannin tattalin arzikin ƙasa, wani yunkuri ne mawuyaci, sai dai kuma Allah shi takobin cimma manufa da aka sanya a gaba. A dangantaka tsakanin shugaba Tinubu da 'yan Najeriya ba tun yau ba ya saba laya.
What we must do and what we are here to do.
Yana mai cewa abin da ya kamata mu yi shine a yanzu muke kan yi na kakkaɓe talauci da fatara daga halayyar da na sani a tsakanin 'yan Najeriya.
Of poverty, ignorance, and failure.
Bincike da DW ta yi a dangantakar da ke akwai tsakanin ƙasashen biyu ba wai dangantaka ce ta ban gishiri in baka manda ba, sai da daɗin fahimtar juna bisa cimma manufa. Daga Lagos, Mansur Bala Bello, DW Hausa.
To a gaida Mansur. Ko masana tattalin arziki na cewa ya kamata Najeriya ta ƙara yauƙaƙa alaƙarta da Jamus domin cin moriya daga fasahar zamani da Jamus ɗin ke da shi. Ƙasashen biyu dai na da daɗaɗɗiyar alaƙa ta tattalin arziki da diflomasiyya. Shu'aibu Idris mai sharhi ne kan tattalin arziki, kuma daga nan Bon na tambaye shi irin moriyar da Najeriya za ta ci idan ta ci gaba da ɗasawa da Jamus.
Idan ka dubi yanayin wato fannin cinikayya, za mu iya cewa Najeriya tana jin daɗin zamantakewanta da ƙasar Jamus, ba don komi ba, ƙasar Jamus tana sayan man fetur da iskan gas daga Najeriya. Sannan ita ma ƙasar Jamus ɗin Kusan duk abin da takan buƙata idan an je Majalisar Ɗinkin Duniya akan ababen da akan tattauna, Najeriya takan goya mata baya. A irin kamfanonin da na Jamus kuma kaman kamfanin nan da yake gina hanyoyi da gadoji, wato Julius Berger, da sauran irin wa'innan kamfanoni irin su Dumes da sauransu, suna samun wato kasuwanci da cinikayya da gwamnatocin Najeriya.
Yau wato da kai maganar cinikayya ta mai, sai na ga dama akwai hulɗar kasuwanci misali a wannan fannin kan abin da ya shafi makamashi da kuma lantarki. Gashi kuma yanzu Jamus a da tana samun waɗannan abubuwan ne haka sosai daga Rasha, yanzu kuma akwai saɓani tsakaninta da Rasha. Kamar ta yaya kake ganin Najeriya za ta yi amfani da wannan damar wajen samun kuɗin shiga?
Ƙasar Najeriya Allah ya albarkace mu da iskan makamashi wanda ake kiran iskan gas, kuma ƙasar Jamus tana buƙatan wannan makamashi. Kaga ashe za mu iya shiga kasuwa su ce suna so mu kuma mu saida masu. Mu za mu amfana saboda mun samu kasuwar kayanmu, su za su samu amfani sannan saboda me? Saboda sun samu kayan da suke nema wanda za mu iya kamar mun zama kishiya ba ƙasar Rasha.
A shi me ya kamata a ce Najeriya ta yi domin kwaɗaitar da masu zuba jari daga Jamus ɗin su je ƙasar?
Wato ababe biyu uku ya kamata mu lura da su. Na farko dai ya kamata mu dubi dokokinmu. To Najeriya sai ta gyara wannan. Na biyu, salon shigo da kuɗi da fitar da kuɗi. Da mutane da yawa za su shigo da kuɗinsu a Najeriya su yi kasuwanci, su nemi yadda za su yi su fitar da kuɗin, kusan ma ya gagara. Wannan yakan dakushe duk wani wanda yake tunanin ya zo ƙasar Najeriya don ya saka hannun jari. Harkoki irin na tsaro ya kamata a ce mun inganta su.
Waɗanne fannoni ne haka na haɓaka tattalin arziki ya kamata gwamnatin Najeriya ta nema daga Jamus?
Mukan yawan koken cewa babu wutar lantarki. To wannan ƙawance da ake yi ta yiwu ƙasar Jamus za ta iya zuwa ma ta taimake mu ta sama mana hanyoyin da za a samu wutar lantarkin nan ta wadaci ko ina da ina a ƙasar Najeriya. Ta nan za su iya fitar da kuɗinsu. Hanyar noma ya kamata Najeriya ta nemi ɗauki wajen ƙasar Jamus. Mu ma ya kamata mu san menene muke ƙoƙarin mu samu daga wannan ƙawance da kuma wannan sabon zamantakewa da za mu ƙara ƙullawa da ƙasar Jamus ɗin.
Shu'aibu Idris mai sharhi kan tattalin arziki a Najeriya kenan. To har yanzu dai muna Najeriya, inda tsohon mataimakin shugaban ƙasar Atiku Abubakar ya yi Allah wadai da hukuncin da kotun kolin Najeriya ta yanke kan ɗaukaka ƙarar da ya yi, inda ya ƙalubalanci nasarar da shugaban Najeriya na yanzu Bola Ahmed Tinubu ya samu a zaɓen da aka yi a ƙasar. Uwais Abubakar Idris ya halarci taron manema labarai da Atikun ya kira, ga kuma rahotonsa daga Abuja.
Tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar da wannan ne karan farko ya mai da murtani akan hukuncin kotun kolin Najeriya a karar da ya shigar a gabanta, inda ya kalubalanci hukuncin da kotun sauran kararrakin shugaban kasa ta yanke a ranar 6 ga watan Satumba da ta gabata. Ya yi kashedin cewa Najeriya na fuskantar hatsari idan har kotun kolin za ta nuna cewa a baiwa wanda ya aikata laifi lada maimakon hukunta shi. Ya ce Najeriya ce ta yi asara ba wai shi kansa ba.
Na riga na yi Allah wadai da wannan hukuncin da kotu na koli da suka yi, kuma ma ban ji ma wanda ya ba mata ba, tunda ba gaskiya ba adalci a ciki.
A bayyane take dai tsohon mataimakin shugaban Najeriya yana a fusace a taron da ya yi da 'yan jaridu a Abuja akan wannan lamari. Su kansu magoya bayansa sun nuna rashin amincewarsu akan lamarin, sai dai furta cewa yana nan daren ba inda zai je, wanda ke nuna yiwuwar zai sake tsayawa takara a shekara ta 2027 a Najeriya, ya sanya su farin ciki. Umar Iliya Damagun shine shugaban jam'iyyar ta PDP.
A ce shikenan ko ina duk madafun iko daga kotu zuwa INEC zuwa sun gurɓace, kuma ana kallo ana gani. To gobe fa ana cewa ana ha maza ha mata, dole ka ci zaɓenka. Wannan shine muke tsoro kar a kawo ga wannan lokacin. Ai ka san ainihi ma an ce kotun Allah ya isa, to Allah ya isa.
A Amma ga Alhaji Sule Lamido, jigo a jam'iyyar ta PDP a Najeriya, ya bayyana man yadda ya ɗauki hukuncin da ma abubuwan da ke faruwa a yanzu.
Hukuncin da aka yi, in maya yake an kai kara akan ganin cewa a matsayin na masu shari'a akwai tsarin hakki da adalci da bin ka'ida da yin hukunci akan daidai. Su a tunaninsu sun yi daidai, domin su aka ba wannan ikon su yi, su suna ganin sun yi daidai. Idan daidai su din ya shafe su, ya shafe mu. In ba su ba daidai ba, kuma shafe su, ba shafe su. Saboda haka wannan hukuncin da aka yi ba namu ba ne kaɗai, na 'yan Najeriya ga har su alƙalan.
Yayin da jam'iyyar PDP da ɗan takararta ke wannan korafi, ga Abdulaziz Abdulaziz, mai baiwa shugaban Najeriya shawara a fannin aikin jarida, ya ce akwai buƙatar fahimtar hukuncin da kotun ta yi.
Gaskiya ɗaya ce, kuma kamar yadda Hausa suke cewa, daga ƙinta sai ɓata. Hayaniya da ake yi ba abu ba ne wanda yake mai hujja ko mai ko kuma akan gaskiya. Hira ce kawai da kuma ƙoƙarin a ruɗi jama'a. A ce alƙalan babban kotun ƙasa babu ko ɗaya da ya tunanin cewa wannan watakila su 'yan adawa suna da hujja, kuma babu hujja babu makama.
Tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar ya buƙaci a gudanar da sauye-sauye a dokokin zaɓe da yadda za a tilasta aikawa da sakamakon zaɓe ta yanar gizo don kaucewa amfani da jama'a wajen tattara sakamakon zaɓen. Buƙatar tsohon shugaban hukumar zaɓe ta Najeriya Farfesa Attahir Jega ya yi a kwanakin baya. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa, daga Abuja, Najeriya.
To daga Najeriya sai makwabciyar ta Jamhuriyar Nijar, inda rufe iyakokin da ƙungiyar ECOWAS ta yi wa ƙasar biyo bayan karɓe iko da sojoji suka yi a ƙarshen watan Yuli ke ci gaba da haifar da mummunar illa ga karatun ɗaliban ƙasashen waje da ke karatu a Nijar. Yawancinsu dai sun kasa komawa karatu kamar yadda aka tsara a farkon watan Oktoba. Abdulrahman Hassan ya duba mana halin da ɗaliban suka shiga, ga kuma rahotonsa.
Ɗaliban ƙasashen waje daga ƙasashen ƙungiyar ECOWAS da suka yi rijista a makarantun koyar da fasaha daban-daban a Nijar sun makale a kan iyakokin ƙasar. Da zaka dai ƙungiyoyin ɗalibai da sauransu na ta fafutukar ganin ɗaliban na ƙasashen waje sun samu izini domin shigowa Nijar don fara yin karatu. Misali, babbar makarantar koyon aikin jinya na asibiti ta ESA da ke a birnin Yamai, ita kaɗai tana da ɗalibai na ƙasashen waje kusan guda 100. Yayin da sauran manyan makarantu da ke a birnin Maraɗi da Damagaram da kuma sauran jihohi su ma suke da tarin 'yan ƙasashen wajen. Marwan Karamfunke ɗalibi ne ɗan ƙasar Benin wanda ke ci gaba da karatunsa na ƙwarewa a fannin aikin likita a Nijar. To amma saboda an rufe bodar, ya yi amfani da jirgin kwale-kwale ya tsallaka kogin Kwara ko kuma Isa da ke yammacin ƙasar domin isa birnin Yamai. Ya zuwa yanzu wannan hanya ta bi ta jiragen kwale-kwale ita kaɗai ce hanyar sufuri da akan bi a shigo a Nijar, duk kuwa da matsalolin da take tattare da su. Bugu da ƙari, a wannan tafiya Marwan ya kashe kuɗi fiye da yadda ya saba kashewa.
Pour traverser le fleuve, d'abord, traverser simplement là, c'est 5000 francs.
A da motar bas ce ke kawo mu birnin Yamai, amma da yake an rufe boda, an kawo mu a birnin Malanville, kuma daga nan mun bi ta ruwan kogi cikin jiragen kwale-kwale don samun damar zuwa birnin Yamai. Na ji tsoro sosai fa, don abu ne ba mai sauƙi ba, musamman wajen shawo kan iyayenmu su amince, suna ganin yin hakan kasada ne. Yawanci idan ba wannan matsala, a cikin ƙasa da sa'o'i 24 za mu iya kasance a birnin Yamai. Amma da wannan matsala wasu sun ɗauki awowi 48 ma kafin su iso.
Moi aussi, j'ai eu peur concernant le fleuve. Tout d'abord, les parents n'ont pas, ça n'a pas été facile avant que les parents n'acceptent parce que comme il s'agit du fleuve.
Akwai dai ɗalibai daga ƙasashen Benin da Togo da Najeriya da Mali da Chadi da ke yin karatu a Nijar ɗin a cikin manyan makarantu, wanda aka so ɗaukar darasi tun ranar 2 ga watan Oktoba. Babban sakataren ƙungiyar ɗalibai na Nijar USN Muhammad Samaila ya tabbatar da cewa ƙungiyarsu ta riga ta ɗauki matakai tare da hukumomin jamhuriyar Nijar domin shawo kan wannan al'amari.
Jusque-là, beaucoup n'ont pas effectué leur entrée parce qu'ils n'arrivent pas à avoir accès à ce pays.
Ya zuwa yanzu ɗalibai da dama ba su iya komawa makarantu ba saboda ba za su iya shiga Nijar ba. Wannan lamari yana da matuƙar tsanani, kuma dole ne hukumomi su ɗauki lamarin da muhimmanci, domin ya shafi makomar dubban matasa da ke zaune a ƙasashen waje.
Ɗalibai da yawa sun je hutu amma sun kasa dawowa bayan da aka rufe iyakokin.
Situation, elle est très grave et que les autorités doivent prendre ça au sérieux parce qu'il s'agit de l'avenir des milliers de jeunes qui vivent à l'étranger.
Dubban matasa 'yan ƙasar Nijar da ma 'yan ƙasashe makwabta na fuskantar cikas dangane da rufe iyakokin tun bayan juyin mulkin da aka yi. Yayin da ɗaliban Nijar da ke karatu wanda ya kamata su je a Faransa domin yin karatu mai zurfi, lamarin ya gagara saboda raba gari da Nijar ɗin ta da Faransa, wacce ta soke ba da visa ga 'yan ƙasar na Nijar domin shiga ƙasarta.
To a gaida Abdulrahman Hassan da wannan rahoton. Har yanzu dai muna jamhuriyar ta Nijar, inda ƙungiyoyin fafutuka da mana 'yan siyasa suka soma mayar da martani kan matsayar Amurka ta amincewa da sojojin da suka yi juyin mulki a ƙasar, tare da sanar da yin aiki da su domin taimakawa Nijar ɗin komawa kan turbar dimokuraɗiyya. A yayin da wasu ke ganin ci gaba ne a rikicin siyasar ƙasar, wasu kuwa na ganin Amurka ta tilastawa sojojin ne su je su tunkari ƙungiyar ECOWAS domin warware matsalar. Daga Yamai, Gazali Abdu Tasawa na ɗauke da ƙarin bayani.
A wani taron manema labarai ne da mataimakiyar sakataren harkokin wajen Amurka mai kula da harkokin Afirka, Molly Phee, ta gudanar ta hanyar bidiyo kai tsaye daga ƙasar Amurka a ofishin jakadancin Amurka da ke a Nijar a ƙarshen makon da ya gabata, ta tabbatar da cewa Amurka daga yanzu ta yarda cewa gwamnatin shugaba Muhammad Bazoum ta faɗi. Hasali ma Amurka ta amince da majalisar sojojin mulkin riƙon ƙwarya ta CNSP a matsayin sabuwar hukumar ke riƙe da karagar mulkin ƙasar ta Nijar a yanzu. Amurka ta kuma sanar da ci gaba da tallafawa ƙasar a fannin ayyukan jin kai, amma kuma ta gittawa hukumar mulkin sojan ƙasar ta Nijar sharaɗin gaggauta hawa teburin tattaunawa da ƙungiyar ECOWAS domin gaggauta mai da ƙasar akan turbar demokrasiyya. To koya magoya bayan sojojin da suka yi jin mulki suke kallon matsayar ta Amurka? Malam Bani Ibrahim shine shugaban ƙungiyar Front Patriotique pour la Souveraineté, ɗaya daga cikin waɗannan ƙungiyoyi.
Abin da muka shaida ma sabo jakada, mun ce mata ai mu gwagwarmayar da muke yi na kwato incinmu, mun ci abin da ban mu yarda wani ko wata ƙasa ta dawo ta sa bakinta a cikin tahiyar da harkokin siyasar Nijar. To yau abin da mu ke jira ga Amurka shine ta zo ta kama ma 'yan Nijar su ci gaba da agajin nan.
Shi ko Malam na Maiwa Ibrahim na ƙungiyar RPDS bayyana matsayar Amurka yayi da cewa wani babban ci gaba ne aka samu a ƙoƙarin da ake na warware rikicin siyasar ƙasar ta Nijar ta hanyar ruwan sanyi.
To sai mu ce alhamdulillahi, mun yi ma Allah godiya da muka ji wanga ci gaba da aka samu cikin wanga tarnaki da al'ummar Nijar ta samu kanta cikin shi, don saboda haka ne dama mu mun ka buƙata. Yanzu tun da Allah ya sa sun ka dawo suka kalli wannan abun da idon rahama, suka nemi suka san menene gaskiyar zance, mun yi farin ciki da muka ji wannan ci gaba da aka samu.
To sai dai gamsa dukkan alamu daga nasu ɓangare magoya bayan hambararren shugaban kasa Muhammad Bazoum, matsar Amurka bata sa suka yi ƙasa a gwiwa ba a game da burin da suke da na ganin gwanin nasu ya sake komawa akan karaga mulkinsa. Ga dai ɗaya bayan ɗaya ta bakin Malam Sahanin Muhammadu da kuma Malam Shaib Muhammad.
Ba shi ke tabbatar da cewa da wai Amurka wai ta yarda da su a matsayin sabon hukumomi na ƙasa ba. Kuma kai ko da ma a haka nan ne wannan Amurka take dibi, amma mu a matsayin mu na 'yan Nijar masu gwagwarmaya na demokradiyya, masu goyon bayan shugaban ƙasa, shugaban jamhuriyar Alhaji Bazoum Muhammad wanda 'yan Nijar suka zaɓa, ba za mu taɓa yarda ba a halala mu abin da an haramta ce.
Amurka ta ba da nata ra'ayi, ta ce musu su samu shugabannin ECOWAS su samu bakin zaren abun. Wanda bakin zaren abun ba wani abu ba ne, ECOWAS ta faɗi musu, ta ce su mai da shugaban ƙasa Bazoum Muhammad bisa mulkin shi, su kwashe ya nasu ya nasu su tafi barikan sojawa. Wanda ECOWAS kuma kowa ya san matsayinta, matakan da ta ɗauka ga suna sun yi tasiri a bisa wannan sojawan. Sun rasa kan gaba kan baya, babu inda za su tafi, ƙaryarsu ta ƙare.
Amurka wacce ke da sojoji 100,000 girke a ƙasar ta Nijar ta share watanni 3 kafin ta amince da juyin mulki a ƙasar ta Nijar. Sai dai ta ce ba za ta koma taimakawa ƙasar a fannin tsaro da tattalin arziki ba har sai ta kama hanyar komawa ta farkin demokrasiyya. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To daga Nijar bari mu nausa Gabas ta Tsakiya, inda a shekara ta 2005 ne Isra'ila ta fara ficewa daga zirin Gaza, inda a wancan lokacin Yahudawa 'yan share wuri zauna kusan 15,000 suka bar yankin bisa umarnin gwamnati. Ko da yake yawancinsu na zaune ne a kusa da yankin da ake gwabza fada a yanzu haka, amma da dama daga cikinsu na fatan sojojin Isra'ila su samu nasara a sumamansu da suke kaiwa ta ƙasa. Wasu kuma na mafarkin ci gaba da kasancewa a zirin Gaza idan har ƙura ta lafa.
Muhammad Awal Balarabe ya haɗa mana rahoto akan wannan batu.
Wannan titin Kablan da ke birnin Tel Aviv ya taɓa zama cibiyar zanga-zangar adawa da sake fasalin shari'a na ƙasar Isra'ila. Amma a yanzu haka 'yan uwan waɗanda aka yi garkuwa da su a zirin Gaza sun gina wata sabuwar katanga mai ɗauke da hotuna da sunayen waɗanda suka ɓace. Sai dai akwai takaddama kan ɗaukar fansa da Isra'ila ke yi a zirin Gaza bayan da Hamas ta kai mata mummunan hari. Wasu na son Isra'ila ta taka birki a farmakin da ta kai ta ƙasa domin a tattauna da 'yan ƙungiyar Hamas da nufin ceto yawancin 'yan Isra'ila da aka yi garkuwa da su. Amma akwai wasu mutane irin su Dita Orts da ke cikin ƙungiyar masu tsatsauran ra'ayin 'yan share wuri zauna da take nuna hoton ɗanta wanda watakila shi ma yake zirin Gaza. Kuma tana son Isra'ila ta yi amfani da ƙarfin bindiga wajen ganin bayan Hamas ko rintsi.
I'm against surrendering. I'm against not completing.
Ta ce ina adawa da duk yunkurin yin watsi da burin da aka sa a gaba a wannan yaƙi. Wannan ƙungiyar ta'addanci ce mai matuƙar haɗari da bai kamata ta ci gaba da wanzuwa a wannan duniyar ba, ko ma a cikin wannan ƙasa ta ba. Ba na son a dakatar da farmakin sojojin Isra'ila. Sakin ɗana da dukkan abokansa yana ɗaya daga cikin manufofin wannan yaƙi.
Is one of the goals of this war.
Sai dai Nahshon Halili na kallon lamarin da wata fuska ta daban, saboda gonarsa na kusa da zirin Gaza, kuma kimanin kilomita kaɗan ne kawai ya raba shi da kan iyakar da 'yan Hamas suka kutsa ranar 7 ga watan Oktoba domin kai hari. Dama dai Halili ya rayu a zirin Gaza tun kusan shekaru 20 da suka gabata, kuma har shekara ta 2005 akwai wasu wuraren share wuri zauna na Isra'ila a wurin, ko da shike dai daga bisani ta fice daga zirin Gaza. Akwai 'yan Isra'ila masu tsananin kishin addini da dama da ke son sake mamaye zirin Gaza. Amma Nahshon Halili na da bambancin ra'ayi akan wannan batu, saboda ya fuskanci rashin tsaro a gefen iyakar Isra'ila da zirin Gaza.
תראה, אין ספק שההתנתקות,
Ya ce tabbas korar mu daga wuraren share wuri zauna kuskure ne babba, wannan a fili yake, amma ina ganin ba zai yi kyau a koma can a sake ya fara zama ba. Ina ga ya kamata a rufe iyakar Gaza kwata-kwata, kada kowa ya sake fita, kada wani abu ya shigo, a rabu da su kawai.
לא להכניס כלום, להתנתק מהם לגמרי.
Wannan matakin na da nasaba da makomar rayuwarsa, saboda Nahshon Halili na da 'ya'ya shida kuma bai san yadda zai ci gaba ba. Dalili kuwa shine galibin waɗanda suke aiki a gonarsa waɗanda mutanen Thailand ne ba sa zuwa. Amma dai Matanya Schwartz, wani dattijo da ya ritaya watanni biyun da suka gabata bayan ya gudanar da aiki a wani kamfani na ƙasa da ƙasa, ya zo yana gumi kuma a tsakiyar wannan yaƙin yana ganin cewa akwai mafita.
I believe the situation can be resolved if we go
Ya ce ina ganin cewa akwai mafita idan muka kawar da waɗannan miyagu daga Gaza kuma muka sake gina Gaza. Dukkanin tsarin zamantakewa da tsarin ilimi da ma dai na gudanarwa dole ne a canza su. Dole ne a samar wa mutanen Gaza mafita ta hakika. Na yi imanin cewa idan aka ilmantar da matasa yadda ya kamata za su iya canzawa, kamar dai abin da ya faru a Japan da Jamus bayan yaƙin duniya na biyu.
It happened in Germany after the Second World War.
Babu dai mutane da yawa da ke tunani game da makomar zirin Gaza idan burin Isra'ila ya cika na ganin bayan Hamas. Sai dai wannan mataki na iya ɗaukar watanni kuma yana iya ritsawa da mutane da yawa.
Muhammad Awal Balarabe kenan da rahoton da ya haɗa mana, wanda da shi ne ma muka kawo ƙarshen rahotanninmu a wannan lokacin. Kuma lokaci ne da muke bankwana da masu bibiyar mu ta shafinmu na Facebook, amma kuma muna gayyatar ku zuwa babban shafinmu na intanet dw.com/hausa da kuma manhajar TuneIn domin ci gaba da sauraron mu kai tsaye har ma da karanta labarai da muke wallafa muku a duk lokacin da kuke buƙata. Salihu da Usman ne ke tare da ku.